شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yayin da watan Ramadana yake zuwa ƙarshe, yayin da muke dabda lokaci na sallar Idi ƙarama, lokacin kamawan watan Shawwal, yana da muhimmanci a daidai yanzu mu sake jaddada yanda wata yake tabbata, domin nan gaba kaɗan ne za a fara neman ko kuma duban tabbatan watan Shawwal, wanda shine alaman da ke gwada Ramadana ya ƙare. 1 ga watan Shawwal kuma shine ranar Idi, Idi ƙarama. Wata dai yana tabbata da ɗayan abubuwa ne guda biyu, musamman da yake muna magana ne akan watan sallah. To watan sallah zai tabbata ne da ɗayan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, yayin da watan Ramadana ya kai kwanaki 29, muka yi azumi guda 29. Idan rana ta faɗi a ranan da aka kai azumi 29, to a nemi ganin kamawan watan Shawwal ta yammaci a wannan ranan. Idan ya tabbata an gan shi, washe gari ya zama 1 ga watan Shawwal, ya zama ranan Idi ƙarama. Idan ko ba a ga wata ba a ranar 29, ranar da muka kai azumi 29, to sai a ƙaddara ma watan Ramadana zai cika kwanaki 30, sai a yi azumi guda 30. Da zaran an yi azumi 30, ba ma za a sha wahalar neman ganin wata ba, washe gari ya zama 1 ga watan Shawwal, ya zama ranar sallah. Domin a musulunci ba mu da wata mai kwana 31. Amma idan ya tabbata an ga wata a ranar da muka yi azumi 29, washe gari ya zama 1 ga watan Shawwal, ya zama ranar Idi ƙarama. Idan ba a ga wata ba, to sai a kammala ƙidayar Ramadan ya cika kwanaki 30, washe gari ya zama 1 ga watan Shawwal, ya zama ranar Idi ƙarama. Abin da ke tabbatar da haka, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce, sumu lir'uyatihi wa afɗiru lir'uyatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu sha'bana 30. Manzon Allah ya ce ku yi azumi saboda ganin jinjirin watan Ramadan, kuma ku sha ruwa saboda ganin jinjirin watan Shawwal. Manzo Allah ya nuna ana iya ganin watan ne a ranan da tsohon wata ya kai 29. Ya ce idan aka rufe muku watan ba ku gan shi ba saboda hadari ko gajimare ko wani abu, ku kaddara ma tsohon wata zai cika kwanaki 30, sai a kammala Sha'abana ya cika 30, washe gari 1 ga watan Ramadan, ko a kammala Ramadana ya cika 30, washe gari ya zama 1 ga watan Shawwal. A wani hadisi manzon Allah ya ce, la tasumu hatta tarawul hilala wala tubdiru hatta tarawhu, fa in gumma alaikum faqaduru lahu.
Ya ce kar ku yi azumi sai kun ga jinjirin watan Ramadan, kuma kar ku sha ruwa sai kun ga jinjirin watan Shawwal. Idan aka rufe muku shi, ku ƙaddara tsohon wata ya cika kwanaki 30, sai ku cika shi 30, washe gari ya zama ɗaya ga sabon wata. A wani hadisi manzon Allah ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wansuku laha, fa in gumma alaikum fa akmilu 30, fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Manzo Allah ya ce ku yi azumi saboda ganin jinjirin watan Ramadan, kuma ku sha ruwa saboda ganin jinjirin watan Shawwal, kuma ku yi lahiya saboda tabbatan kamawan watan Zulhijja. A ran da ya kai kwana 10 sai ku yi lahiya. Sai manzo Allah ya ce idan aka rufe muku watan ba ku gan shi ba, ku kammala ƙidayan tsohon wata ya cika kwanaki 30. Idan mutane guda biyu suka ba da shaidan sun ga wata, to ku yi azumi idan sun ba da shaidan sun ga wata, kuma ku sha ruwa. Idan mutum ya ga wata, ya tabbata ya ga wata, abin da ya kamata shine ya isar da saƙon zuwa ga shugabansa. Aƙalla ya faɗa wa mai anguwansa ko ya faɗa wa limamin masallacinsa. Shi kuma zai kai gaba har za a kai ga shugaba na gaba ɗaya, yanda za a sanar da musulmin garin ko musulmin ƙasan gaba ɗaya cewa gobe ne sallah, yanda za a yi sallah gaba ɗaya kamar yanda aka ɗauki azumi gaba ɗaya. Idan ya tabbata an ce an ga watan sallah, to wajibi ne akan musulmi ya yi sallah tare da dukkan musulmi gaba ɗaya. Idan ka ƙi yin sallah tare da dukkan musulmi, to ka fada cikin hatsari guda biyu. Na farko dai, za ka yi azumi kenan ranar idi. Azumi ranar idi kuma haramun ne, kuma baka da ladan azumin. Na biyu, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azuminka ya zamanto ba irin yadda manzon Allah ya koyar ba. Hadisi ya inganta daga manzon Allah yana cewa as-sawmu yawma yasumun nasu, wal fidiru yawma yufdirun nasu, wal adha yawma yudhhi nasu. Manzon Allah ya ce azumi na gaskiya shine mutumin da ya azumi a ranar da dukkan mutanen ƙasa ko mafi yawan mutanen ƙasa suke ɗaukan azumi. Kuma idi na gaskiya shine mutumin da ya yi idi, ya yi sallah a ranar da dukkan mutanen ƙasa ko mafiya yawan mutanen ƙasa suke yin idi. Lahiya ta gaskiya, mutumin da ya lahiyarsa a ranar da dukkan mutanen ƙasa suke idi babba ko mafi rinjayen mutanen ƙasa suke idi babba. Idan kun zama 'yan tsiraru saboda ƙananan dalilai kun ƙi yin sallah tare da mutanen ƙasa, to kun yi kuskure, kun yi laifi. Kamar wanda zai ce shi ba zai yi sallan ba sai ya ga wata da idonsa, ko wanda zai dogara da wani ƙaramin dalili ya ƙi ɗaukan azumi tare da dukkan mutane ko ya ƙi shan ruwa tare da dukkan mutane. Idan ka yi haka, azuminka bai zamo azumi na gaske ba, idinka bai zama idi na gaske ba, lahiyanka bai zama lahiya na gaske ba. Idan mutum ya ga wata na azumi, ya ba da labarin ya ga wata, aka ƙi yadda da shaidan da ya bayar, malamai suka ce zai ɗauki azumi, ba zai sha ruwa ba. Amma idan mutum ya ba da shaidan ya ga watan sallah, sai aka ƙi yadda da shaidan da ya bayar, to ba fa zai sha ruwa ba, ba zai sha ruwa ba, zai ci gaba da azumi har ranan da ko har lokacin da zai tabbata an ga wata gaba ɗaya. A wajen ɗaukan azumi ana karɓan shaidan mutum ɗaya, kamar yadda hakan ya tabbata a hadisin Abdullahi ɗan Umar. Amma wajen shan ruwa sai dai shaidan mutum biyu ko fiye da haka. Tana yiwuwa a wajen shan ruwa, saboda ɗokin sallah da wahalan azumi, mutum ya ga tauraro ma sai ya ce wata ya gani. Shi yasa aka ce dole sai sun kai mutum biyu ko fiye da haka. Amma wajen ɗaukan azumi ya halalta idan mutum guda ya ce ya ga wata, in mai adalci ne, mutumin kirki ne, ana iya karɓan shaidansa a ɗauki azumi a lokacin ɗaukan azumi. Idan ya tabbata an ce an ga watan sallah, abin da ake nema daga musulmi, musamman wanda yake itikafi, ya koma gida domin washe gari ya je masallacin idi Daga gidansa. Idan ya tabbata an ga watan sallah, to wannan daren, daren 1 ga watan Shawwal ne. A daren ba za a yi sallar tarawihi ba, ba za a yi sallar ashan ba, ba za a yi ƙiyamu Ramadana ba. Ina fata da zaran an ce an ga wata, shugabanni sun ba da sanarwa an ga wata, za mu yarda mu amince mu yi sallah tare da dukkan mutane gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجان.